Idan ana iya tunawa dai, kimanin makonni 2 da suka gabata ne hukumar zaɓe mai cin gashin kanta ta jihar Zamfara, wato ZASEC, ta sanar da 16 ga watan Nuwamban wannan shekarar a matsayin ranar da za ta gudanar da zaɓen majalisun ƙananan hukumomi. To sai dai jam'iyyar APC ta shigar da ƙara a babbar kotun tarayya da ke zamanta a nan Gusau, inda take ƙalubalantar abin da ta kira takaitaccen lokaci da kuma rashin sanar da ita a hukumance, kamar yadda wanda ya shigar da ƙarar kuma mai baiwa jam'iyyar shawara a ɓangaren shari'a ya shaida mana.
Hukumar zaɓe ta jihar Zamfara ta yi ƙoƙarin yadda za ta cire mu daga ciki ta hanyar hana muna wannan notice da doka ta ce a bamu. Amma mun ga notice ɗin an ba wasu jam'iyyu kamar YPP, kamar ita jam'iyya mai mulki PDP, duk an ba su notice.
Sauran waɗanda aka shigar cikin ƙarar sun haɗa da hukumar zaɓe mai cin gashin kanta ta ƙasa, wato INEC, da kuma kwamishinan shari'a na jihar Zamfara.
Muna maganar cewa hukumar zaɓe ta ƙasa, a doka ta zaɓe ta ƙasa, suna da kwana 90 su yi abin da ake ce ma update, kamar su sake sabunta rijistar su ta zaɓe, wadda wannan rijista da ita ake zaɓen shugaban ƙasa da 'yan majalisu, gwamna da 'yan majalisu, da kuma chairman da kansiloli. Su kuma ba wata hukuma ta zaɓe ta jiha da take da rijista ta zaɓe. Wannan dai rijista ita ce ake karɓowa a yi zaɓe da ita. Don haka muka ce ita hukumar zaɓe ta ƙasa, wadda ita ce wadda muke ƙara ta farko, ba ta yi wannan ba. Kuma don haka muna neman kotu ta tilasta ta ta yi wannan kafin har ta ba ita hukumar zaɓe ta jiha wannan rijista don ta yi zaɓe.
To sai dai an ɗage sauraron ƙarar zuwa gobe Alhamis sakamakon rashin halartuwar loyan jam'iyyar ta APC. A yayin da muke jiran sauraron ƙarar a gobe Alhamis idan Allah ya so, duk ƙoƙarin da muka yi na jin ta bakin sauran ɓangarorin da ke cikin ƙarar, abin ya ci tura. Halliru Muhammad Umar,